Gajimare, gajimare, gajimare. Haƙuri kayo da abin da yake hannunka shine raba.
Yawwa, kujerun da nake ta Allah Allah sa wannan yadin kenan. Yanzu an saka yadin ko?
Eh wallahi, gashi sun kawo sun cike.
Amma dan iska Sani, wannan yadin ba shi nace ya saka min ba. Ya zai zo ya sa mana yadi wannan? Kuma ba fa kuɗin wannan yadin ta bayar ba. Amma raba da shi. Ita ma Ba za ta gane ba.
Za ku haɗu. An zo neman ka.
Nema na kuma?
Ehe. Wasu 'yan mata ne suka zo neman ka.
Mata dai?
Mhm, su uku. Wasu tsala-tsalan 'yan mata kai. Amma ga dukkan alamu ɗaya daga cikin su yanda na ga tana simi-simi tana wani kunya. San ka take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka sa kafafuna su kasa ɗaukan gaggar jikina ma.
Kwantar da hankalinka. Ni ma tunanin da na yi kenan. Na ce to waɗannan ba su san halin da ake ciki ba ne, ba su san yin abubuwan da suke tafiya ba ne.
To amma dai ka dai sallame su ka sa su ware.
A'a, ai sun ce za su dawo. Za su
Inna lillahi. Wannan ai tallan masifa suka kawo, ba soyayya ba, ai kiyayya ce mai girma.
Haƙuri za ka yi.
Kai.
Kai dai ya kamata ka san yadda za ka yi gaskiya ka saita abubuwan nan.
Ni fa ga baki ɗaya bana son ganin 'yan mata ma. Ni fa in ga budurwa ma tsoronta nake yanzu. Saboda tunda na faɗa wannan ramin macijin yake ta zabgan sara, ni fa ga baki ɗaya fa ni yanzu ba zai yiwu ba.
Ai tun farko sai da na baka shawara.
Na lillahi.
Na baka shawara wace iri ce ban baka ba, gashi ka zo ka yi abin da zai dace.
Ni abin da nake gudu yanzu ba mistake wa'annan wata ta zo ta ce tana suna, ni fa kawai mu haɗu yar hau ta zo wucewa ta gani muna zance da wata ko muna hira da wata, wallahi sai a samu babban matsala, kai ka sani.
Gaskiya.
Ga halin da nake ciki, ni kuma ba shirka bari in shiga malamai, ni fa aka yi raba da ya hau in ba zan iya kai kwanan nan ma zan fara binne binne da tsafa tsafa dan kan sa haukata ni ne.
Gaskiya yar hau ta
In gama wani abu daban ba, in gama wani abu wani sirri daban gama ba.
Ina jin ka.
Na je na samu wannan malamin nan, sai ka san me ya karanta mun?
A'a.
Wai zan samu wata doguwar laya zan daura, zan cire riga ƙarfe 2n dare in je ina tsaga wata kuka ina saka rifni ban tarani man kunta karani. Na ce baran iya ba.
Gaskiya ba zai
Ni ta ko ta ina so nake in rabu da ita. In Allah ya dama ba soyayya ba ce ba. Mi sauri misalin nan, ita ma matan nan ta zo Allah ba ta samu aikin nan ba, kai ka sani.
Inna lillahi Allah ya yi. Allah ya tsare na gaba.
Bari na zuwa.
Ina wannan bakin munafikin yake? Na mamajan banza, na mamajan wofi.
Ya haka ko sana?
Kamar yaya haka munafiki? Kai ma ba munafiki ba ne ba? Ana tare da kai ana cin dunduniya ta.
Shi ya ga zai iya yana ci. Allah ya sauwaka wallahi.
Yau.
Hayya. Yaya? Yaya kuma?
Jikina ne yake bani da akwai wata wadda take kawo wa soyayyar ka hari. Tana kawo maka farmaki akan kai rayuwa da ita. Wallahi wallahi daga kai har ita in ka amshi soyayya ta, wallahi Allah sai na bata maka. Sai na muku mummunan hukunci. Ni ba sa wata ce ba, jikina ne yake bani.
Da Allah dakata. Kar ki zo gun sana'a ta ki mayar min da shi wani Hayaniya.
Gun sana'an mu dai. Ba da kuɗi na a ciki ba.
Ba ma gani kika yi ba, ba kuma a gaya miki ba. Kawai ke jikinki ma ya fara baki. Saboda tsaba ki raina min hankali, ki shigo ciki ba sallama ki zo ki dinga ɗaga mutane murya. Shikenan ke kaɗai ne jikinki yake baki? Ni ma ai jikina me baya bani. Kin ga jikina yana ban ke yar ƙwaya ce, jikina yana ban ke yar wiwi ce, jikina yana ban ke yar sholisho ce, jikina yana ban duk wani kayan maye ba abin da ke sha. Ke ƙarshe jikina yana ban ke gagarumin mahaukaciya ce. Me jikina baya bani? Sai ke kaɗai ce zaki zo ki dinga cewa ni jikinki yana baki. Kawai wannan abin ya isa haka. To ba na soyayya da kowace ƴa. Na daina soyayya, ba ruwana da kowace ƴa. Ke ɗin ma Ubangiji Allah, ni faɗa ma fatan ko ba a zuciya ake sa ke ba, ba a zuciya na sake ba, a ƙwaƙwalwa ta kawai kike. In an ce in tuno wata azal da wata masifa na taɓa samu a rayuwata, ke nake tunowa. Haba, in soyayya haka ake yin ta, da Allah kama hanya ki Kama hanya ki tafi.
Yau dai an yi final. Yauwa.
Ina wannan abun hular?
Gashi nan gashi.
Allah mu tsara mutane bakin munafiki mai tsirar biri.
Ya kamata ki kama hanya. La ilaha illallah. Ahmad din kike gaya wannan magana?
Ahmad din an gaya mai waye shi.
Ki kama hanya ki ban nan ko in miki bula kunne. Ki kama hanya ki bar gunna.
Ka saka a ranka. To wallahi wallahi duk yadda ka sake ka karɓi soyayyarta, ka ce za ka yi rayuwa da ita, sai na kashe ka.
Na kashe kaina, na kashe ta, in ga wanda zai more ka tsakanina ni da ita ko kai. Don haka ina gaya maka, ni ce matarka, kuma ni ce rayuwarka, ni ce uwar 'ya'yanka. Ka saka wannan a ranka.
Wato da ta gaya min wannan, ka ji wai uwar 'ya'yanka. Eh, abin ma ni ya ban dariya. Ka ce a zan haifi su Jackie Chan, su Jet Li.
Gaskiya wannan ba ta yi ba wallahi.
Gaba ɗaya su za mu haifa kenan.
Allah ka canzo mana ita.
To ai
Dan Allah ka canzo mana ita.
Yanzu ko gurguwa ka bani ai ko gurguwa ai zan haƙura in dai za mu zauna lafiya akan in zauna da mai ƙafa.
Kwata-kwata bata mana.
In ba wannan wata ran dai ka zo ga ta wullo ni ta katanga. Ni jimin zan koma saboda wallahi wannan in na sake tafi ni ƙarfi na kaɗi.
Ni wallahi na ma tashi a aiki.
Wallahi ƙarfe zan koma.
Gaba ɗaya ta kashe ni.
Haɗa min katakwayen nan tuba da kujeru ukun fara ɗagawa.
Ta kashe
Ƙawata, kun dai ga Ummi 'yar hau, kuma kun ga ya take ko? Ta ya kuke tunanin za ku taya ni yaƙi mu ƙwato Aliyu? Saboda gaskiya na yi wa zuciyata alƙawarin sai ta yi rayuwa da Aliyu, saboda gaskiya na kamu da sansa.
Zainab kenan. Ta yadda za mu yi mu taya ki yaƙi ke nema? Kin samu. Kin samu Aliyu, kin gama.
Haka ne ƙawata. Insha Allahu za mu taya ki yaƙi. Iya ƙoƙarinmu domin mu ga mun dawo da Aliyu gare ki.
Gaskiya dai ya kamata ku taya ni yaƙi, saboda zuciyata tana muradin rayuwa da Aliyu.
Haba Zainab, mu fa mata ne. Akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a ce mun ƙwato Aliyu daga hannun Ummi 'yar hau. Ta hanyoyin kisisi na? Kin fahimta ai.
Kuma ina tunanin ta hanyar nan ne kaɗai za mu samu damar rama rashin mutunci da cin mutunci da yarinyar nan ta mana. Ko ya kuka ce?
Ok, kar ki damu Zainab. Za mu ƙwato Aliyu daga hannun Ummi ta cikin ruwan sanyi ba tare da wani abu ba.
Haka ne kuma, amma sai mun bi a hankali domin yarinyar nan kun san 'yar hauce. Mu bi ta a hankali domin mu nuna mata asalin namu hau ɗin. Idan ita ƙaramar 'yar hau ce, mu manya-manyan 'yan hau ne. Kun fahimta? Domin wannan idan ba mu bi a hankali ba za ta iya mana illa. Amma idan muka bullo mata da wani salo, sai mu ƙwace Aliyu cikin sauƙi mu dawo da shi gare ki, ƙawata. Ai in dai kina da mu kin riga kin huce takaici.
Ke dan uwarki wa na kama?
Ubanki ne kama.
Ubana? Ke ma haka.
Ki kama kanki.
In na kifa.
Za ki ji jiki.
Ƙarya kike yi, duk faɗin garinku, ƙauyenku, anguwarku, inda aka birne mahaifarki ma ƙarya suke yi wallahi.
Na gaya miki ki kama Zagan ba kalar yadin ba.
Ke ɗin banza. Ke ɗin banza. Har kina da zairar da zaki zage ni a faɗin anguwan saboda baki da mutunci? Ke kin san ma wace ce ni ne? In biki sani baran nan na muku kashedi ke da gunagunan kadangarin barikin ƙawayenki. Na gaya muku cewa in baku san wace ce Ummi yar hau ba, ku shiga cikin faɗin garin nan ku tambaya. Ke duk wani wanda kike tunani shi ɗan iska ne da aka yi mai lasisi kamar yadda na gaya muku a baya, ya kama kansa, ballantana ke da nake miki kallon shashasha, mahaukaciya, ballagaza da ƙiƙiya da biki san me yake miki ciwo ba. Ki fita daga harkata. Yanda na hana ƙawarki yawo a faɗin anguwan, to ki saka a ranki ke ma sai kin gagara fitowa wallahi. In kuma kina musu.
Ai ƙawata daban, ni daban, ƙawata kika ce.
Ke ɗin banza, kar ki kuskura ki mun ba daidai ba.
To ko za a gwada ne?
To a gwada mana.
To ai kin san ni na fi ki hau ɗin.
Mu je. Oh. Ah, ni ba ƴar bariki bace. Ni dai mai cin uwar bakin irin ku irin.
Subhanallahi. Wai har yanzu Ummi dama baki daina wannan halin wawancin naki ba?
Talla rufa mutane baki, munafuka. Haka nan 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 kika je gidanmu, kika je kika yi munafunci na, kika ce wa baban mu menene menene. Mama na ta zauna tana faɗa ni bana son munafunci.
Ke dama kin san ta? Me haɗin ki da wannan kuma? Ke kina Sala Hamma ce kuma kin zo kina biyo irin wa'annan.
To ke ma kika san ni ballantana wannan?
Kin ban mamaki. To ai ni kika ce, kin manta mu cibiyan mu ɗaya.
Abin ya fi
A'a, ƙarya kike yi.
Ya kamata ki auna ki gani.
Ki kama kanki. Za mu haɗe. Za mu haɗe.
Gaba ɗaya tun ɗazu ina ta jira a nan wajen, har da zan bi sawu ne fa. Na ce baiwar Allah nan ta kasa dawowa. Me ya faru ne?
Wallahi Ummi ce na zo na tarar da ita a hanya suna ta faɗa da wata, abun dai ba kyan gani dai. Shi sa ma ka ga na daɗe.
Haba. Wai ke ma na miki magana akai baiwar Allah nan, ki ƙyale ta. Kin mata, kin yi iya ƙoƙarin ki akan ta. Yarinyar da kaf ilayen angon nan sun riga da sun san halinta. Ba ta jin magana, ita ne kaza, ita ne ajita da wannan, ita ne ajita da wannan.
Ƙawata ce fa, ba dole in damu da irin wannan abin da take yi a gari ba.
Duk da ƙawaiki, duk da ƙawaiki, ai kin yi iyayenki. Ba ta ji, in wata rana ta je ta lahana ki ba. Yarinyar da aka ce mun bin mutane take da adda. Sanan ko wani abu je ta je ta wannan ɗin mun ke ana zaune lafiya.
Insha Allah ma hakan ba za ta faru ba. Ni bari in wuce gida.
To Allah ya sa, amma dan Allah kina bi a hankali akan ta, kina bin ta a sannu. Tsara Allah nan ba wani faji take sosai ba, dan Allah ki kula.
Sai an jima.
To shikenan, Allah ki kula min da kanki. Dan taka miki kaɗan.
Yaya?
Na'am.
Dama wani abu ne yake faruwa kuma nake so na gaya maka.
Me yake faruwa, ƙanwa?
Eh, wata yarinya ce take mana barazana da rayuwarmu, wai za ta sabauta mana rayuwa.
A wace ƙasa take kuma a wanne gari?
A nan garin take, nan baya, wai Ummi yar hau. Eh, a nan garin take.
To biki gaya mata ke ƙanwar shegiyar ƙafa ba ce?
Wallahi yayi, da ni da ƙanwar Aliyu take ta yi wa barazana, su kuma ina gudun ban san me zai je ya faru ba, kaga a zo ana ya za a yi, ya za a yi. Shi yasa ma yanzu na gaya maka.
Yar hau, babarta tana raye?
Tana nan.
Babanta ba?
Shi ma yana nan, yaya.
A to lalle za su yi kukan mutuwar ta kwanan nan. Dan lokacin mutuwar ta yayi, Allah ya sa sun tanadi kuɗin siyan likkafani. Wanne bayan layi?
Bayan layin gidan su Aliyu, Aliyu kafinta.
Wai yar hau, ni ba wani Aliyu kafinta?
Eh, Aliyu kafinta, da ni da ƙanwar su Aliyu kafinta take proud ɗin cewa za ta sabauta mana rayuwa.
Ok, za ta sabauta muku rayuwa. Ki bar ta kawai, ya sunanta?
Ummi yar hau.
Nan bayan layi ko can babban layi?
A nan bayan layi.
Babban layi?
Eh.
Je ki gida kawai, kar ki ce Umma na fita ta komai, kar ki gaya mata komai.
Ok, to shikenan.
Umma, je kawai.
Ok.
Ke! Zo. Ke ce Shindi ƙanwar 'yar hau?
Eh, ni ce.
To ga ɗan hau ya zo cikakke ma, dan ita 'yar taya ce, ni kuma ɗan kasuwa ne.
Ba ta nan, ba kowa a gidan.
Ni ne yayan Salma wanda ta kokara wa last one cewa za ta ci naman ta ɗanye. To da ta ci naman ta ɗanye, ni kuma yanzu zan yanka ki. Are you understand? Ki gaya mata ɗan hau ya zo. Idan ta shirya, ta sai da komai nata ta siyo makaman yaƙi. In kuma bata shirya ba, to ta siyo likkafanin ta'aziyyarta. Dan in dai ta taɓa ta, na rantse da Allah idan na ganta, sai na nuna mata ita ƙaramar 'yar hau ce. Kuma yanzu zan je in sami yayan naki, ya sunansa? Aliyu ko? To zai ga Aliyu. Out! Go back.
Kama gaban.
Kai maza, sauke wannan. Zo ka sauke wannan muwar. Ka soke wannan. Mu yi ta nan ɗin.
Hey!
Kai ne Ali?
Aliyu dai.
Duk the same ɗan bunsuru da akuya.
Lafiya?
Ba lafiya ba inda ka ga na zo nan gurin. Ka san wata 'yar hau?
Ummi yar hau? Ina santa.
To ba Ummi yar hau ba, ko Ummi karya ce. Ta haɗu da wanda ya fi ta tahenci da hau ɗin.
Lafiya, me ya faru?
Ba lafiya ba, in dai ka ga na zo Kano, ba zaman lafiya ba ne ya kawo ni. Ai kamar ni za ta dinga kallon ƙanwata ta ne mata barazana. Wai za ta sare ta, za ta ci naman ta ɗanye.
Inna lillahi. Ku yi haƙuri don Allah.